Yankin Sahel na Afirka ya jima yana fama da hare-haren ta'addanci da tashe-tashen hankali. Tashe-tashen hankali dai ya ƙara ƙamari ne sakamakon mummunan tasirin yanayi ga manoma da makiyaya. Ga fassarar rahoton Henry Wilkins daga Burkina Faso.
Yankin Sahel na Afirka yana tsawon kusan kilomita 6,000 a kudancin hamadar Sahara na Afirka, wato gabashin Afirka zuwa yammacin gaɓar tekun Atlantika a yammacin nahiyar. Ana samun ƙarancin ruwan sama a yankin Sahel. Manoma na gwagwarmayar rayuwa a wani yanayin aikin gona mai muni a duniya. Yayin da sauyin yanayi ke haifar da tsananin fari da lalata muhalli a Sahel, rikicin ƙabilanci na ƙaruwa akan albarkatun da ke ƙarewa. Galibin rikicin dai na faruwa ne tsakanin makiyaya da manoma da ke yunƙurin amfani da filayen domin amfanin kansu. Wasu a yankin sun bi sahun ƙungiyoyin 'yan ta'adda, mayaƙan da ke da alaƙa da ƙungiyar IS da kuma Al-Ƙa'ida, waɗanda ke shiga ƙauyuka a kan babura suna kaiwa fararen hula hari, suna yin ɓarna da hana mutane rayuwa a sassan yankin. Yayin da raunin gwamnatoci da rashin ci gaba ne manyan abubuwa da ke haifar da rikice-rikice, ba a fiye magana akan sauyin yanayi ba, in ban da tsokacin masu sharhi da kuma gargaɗin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ba kamar 'yan ta'adda a kan babura ba, sauyin yanayi na haddasa rigimar da mutane ba sa iya gani amma tana nan. Mun yi tattaki zuwa Dori da ke arewa maso gabashin Burkina Faso, inda mutane ke fuskantar ƙalubalen yaƙi da sauyin yanayi. Mun so mu gano yadda maƙiyin da ba a gani na sauyin yanayi ke shafar rayuwar mutane da fitar da su daga gidajensu, amma da farko dole ne mu isa wurin. Kasancewar rashin tsaro a hanyar mota, dole ne mu amfani da jirgi zuwa Dori. A halin yanzu, muna da tazarar mita 450 daga ƙasa, kuma muna tafiyar kilomita 250 a kowace sa'a a sama. Dori ne babban birnin lardin da yaƙi ya lalata a Burkina Faso, a yankin na Sahel, wanda ya sa dubban mutane tserewa daga gidajensu. Hanyar Ouagadougou, babban birnin Burkina Faso, zuwa Dori na da haɗari saboda bama-bamai da shingayen bincike na 'yan ta'adda. Kimanin kilomita 5 kacal daga Dori, 'yan ta'adda sun kai hari kan fararen hula da motocin Majalisar Ɗinkin Duniya sau da yawa a bara. Virgila Mizana ta girma ne a Burkina Faso. A yau tana zaune ne a Bonn, Jamus a matsayin jami'ar ayyuka na Yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yaƙi da kwararowar hamada.
Climate change is a kind of invisible enemy in the Sahel.
Sauyin yanayi wani maƙiyi ne da ba a iya gani a rikicin Sahel. Ministan tsaron Birtaniya ya ce mutane miliyan 60 za su iya hijira daga wani ɓangare na Afirka sakamakon lalacewar ƙasa idan ba a yi wani abu ba. Ina ganin ƙasashe makwabta da Turai na iya ganin wannan ƙaura ta shafe su. Ƙaura na bayyana ta hanyoyi daban-daban a yankin Sahel. Wasu mutane suna ƙaura zuwa birane neman aiki, yayin da noma ya zama ba zai yiwu ba. Amma sau da yawa sukan ƙare da ƙananan aikin yi ko rayuwa a cikin talauci. Wasu daga cikin baƙin haure sukan fara ƙaura zuwa wani waje, galibi zuwa Turai, sukan bi hanyoyin safarar mutane ta ƙasashen Nijar, Algeria, Libya, sannan su bi ta jiragen ruwa ta tekun Bahar Rum. Rikicin yankin Sahel ya raba kusan mutane miliyan 3.5 da mahallinsu a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Mun haɗu da Zara Oreta da ke zaune a cikin al'ummar da ke gefen Dori. Tana ɗaya daga cikin mutane miliyan 1.3 da ke gudun hijira a Burkina Faso. Zara ta zo Dori daga Arbinda, Wani gari mai tazarar kilomita 60, inda masu tsatsauran ra'ayi suka addabi al'ummomin, suna kashe maza da mata da yara. Harin da aka kai Arbinda a watan Agusta ya yi sanadin mutuwar mutane fiye da 80. Ta bayyana harin da ya kai ta tserewa daga Arbinda shekaru 2 da suka gabata.
Non, il n'y a pas ce qu'on, puisqu'on pensait même qu'on va même pas sortir.
Mun yi tsammanin duk za mu mutu, domin za a iya samun harsasai su same ka. A gaskiya mun zaci ƙarshen duniya ne saboda ƙarar harbin bindiga. Ni da yaran muka gudu muka ɓuya a gidanmu. Muka zauna har muka daina jin ƙarar harbin, sai muka fito. Abin ya yi muni, an kashe mutane sama da 18 a kasuwa. Ina da ciwon ulsa, kuma wani lokaci idan na ji irin wannan ƙarar, ina tunawa da abin da ya faru a Arbinda. Ƙarar harbe-harbe na ci gaba da razana ni. Har yanzu ina tuna abin da ya faru a Arbinda.
C'est dans le marché, puisque c'était un jour de marché. Moi, je suis une femme mariée, j'ai cinq enfants.
Ina da aure kuma ina da yara biyar. Yanzu ina kasuwanci, ina kiwo, kuma ni matar aure ce mai kula da mijina da 'ya'yana a gida. A shekarun baya kafin ta tsere daga Arbinda, ta lura cewa yanayin ya fara canjawa, ya rage ƙasa mai amfani kuma ya tilasta wa al'umma sauyi.
Avant, il pleuvait, mais aujourd'hui, en tout cas, il pleut pas.
Da ana ruwan sama da yawa, amma yanzu ba a yi. Mutane suna cin abinci tare, yara suna girmama manya. In za ka yi bikin aure, mutane suna zuwa su goyi bayanka. Har da baptism, mutane za su zo su goyi bayanka. Zara ta ce, rikici tsakanin makiyaya da manoma ya ƙaru, lamarin da ya wargaza haɗin kan da ake da shi a da. Salim ma baƙon haure ne da ya gujewa ta'addanci, kamar dubban mutane a Burkina Faso, ya shiga wata ƙungiyar 'yan bindiga da ke da goyon bayan gwamnati da aka fi sani da 'yan sa-kai na tsaron cikin gida. Suna aikin yin jagora ga sojoji, amma kuma ana zargin su da aiwatar da kisan gilla kan fararen hula da ake zaton suna da alaƙa da 'yan ta'adda.
Baraas rãmb bee be tɩ nebã kood zẽedo, pagb la kamb koodame.
Da muna da hanyoyin ruwa, noma da kiwo, a yanzu babu abin da ke yiwuwa. 'Yan ta'adda sun bar jama'a cikin yunwa da ƙishin ruwa. Makarantu, cibiyoyin kiwon lafiya da ofishin gwamnati kamar na 'yan sanda duk a rufe suke. Muna halin ƙaƙa-ni-ƙayi. Muna matuƙar buƙatar taimako. Ba mu san inda suke ba. Wani lokaci mukan tarar da sansanoninsu a cikin daji babu kowa, amma ina suke a yanzu? Ba mu sani ba ko za su kawo muku hari. Ba za mu iya sanin ainihin su waye ba. Ba su taɓa fuskantar mu kai tsaye ba. Wannan ce matsalar mu. A kulli yaumin muna rayuwa cikin tsoro, musamman lokacin da muke sintiri. Muna tsoron kada a yi mana kwanton ɓauna. Amma muna da ƙwarin gwiwa cewa za a kawo ƙarshen yaƙin kwanan nan, domin ba ma tsoro, ƙasar mu ce.
Having lived in Burkina Faso for 2 years
A cikin shekaru 2n da nake zaune a Burkina Faso, na shaida wasu munanan illolin sauyin yanayi. Babban dalili ne a rikicin ƙasar nan. Ku fita daga Wagadugu, shiga karkara, za ku tarar da ɗimbin 'yan gudun hijira na cikin gida suna cikin matsanancin talauci. Akwai bama-bamai a kan hanyoyin, 'yan ta'adda na yawo a karkara. Gwamnati ba ta iya samar da tsaro, inda ake ƙarancin sojoji kuma jama'a na cikin fargaba. Da alama inda mutane ke yunƙurin samun albarkatu da sauyin yanayi ya rage, suna shiga cikin yanayin tashin hankali. Ga masu son yaƙi, hakan na nufin shiga ƙungiyoyin ta'addanci. Galibi waɗannan ƙungiyoyi ba addini ba ne manufarsu. A maimakon haka, kuɗi ne burinsu. Suna neman albarkatu, albarkatun da sauyin yanayi ke ragewa.
Ga wasu kamar Salem, tasirin sauyin yanayi yana nufin shiga ƙungiyar masu kare kai na cikin gida don ƙoƙarin yaƙi da mayaƙan. Dole ya bar garinsu kamar Zara Oreta, albarkatu suna yin ƙaranci kuma babu tsaro. Dukkansu abu ɗaya ne ya haɗa su, wato maƙiyan da ba a iya gani, ɗumamar yanayi da ɗan adam ya yi. Sauyin yanayi yana taimakawa wajen haifar da rikici, kuma rikici yana haifar da ƙaura a wani matakin da ba a taɓa gani ba a yankin Sahel. Manazarta na ganin cewa yankin Sahel wani misali ne na abin da zai faru nan da ba da jimawa ba a wasu sassan duniya yayin da ake ci gaba da samun sauyin yanayi kuma ba a yi komi a kansa ba. Amma baya ga ɓarnan da aka yi, mutanen yankin Sahel na son iko akan makomarsu.
What is the narrative of the Sahel which we could put out there? The Sahel is not only the land where it's black doom and dying.
Menene labarin yankin Sahel da za mu iya fitarwa? Yankin Sahel ba wai kawai yanki ne da ke fama da kunci ba, akwai damarmaki ma a nan.
It's a land of opportunity. Having the two faces of the count, not only the dark one, but also the light one.
Idan aka kalli ɓangarorin biyu, ba ƙuncin ba kawai, har alkhairi.
It's a region where you had great kingdom, it's a region where you have a vibrant youth, it's a region where you have a massive
Yanki ne mai tarihin manyan masarautu, yanki ne mai matasa masu ƙwazo, yanki ne mai ɗimbin albarkatu.
resources. Climate change is not just happening in the Sahel or in Africa.
Ba yankin Sahel ko a Afirka kaɗai ake fama da sauyin yanayi ba, ya shafi duniya, yana yin illa ga lafiya, yana lalata noma, zaman lafiya, tsaro da kawo rashin aikin yi har ma da tattalin arziki.
It's a global issue, and it's undermine health, it undermine agriculture, peace, security, unemployment, and even economy.
Don haka, ta hanyar haɗa kai da kuma yi da gaske ta ɓangaren siyasa tare da aiwatarwa, za mu iya sauya labarin Sahel.
So by bringing together, interweaving the political will with the action on the ground, we could really change a bit the narrative of the Sahel and give hope.
Ce que, en tout cas, moi, je pense tôt ou tard, en tout cas, il y aura la paix. Et moi-même, je souhaite que la paix règne
Ina ganin ko ba daɗe ko ba jima za a samu zaman lafiya. A duk lokacin da na yi addu'a ina roƙon Allah ya dawo mana da zaman lafiya a ƙasar nan domin waɗanda suka rasa matsugunansu su koma gidajensu, rayuwa ta kasance kamar da.
comme avant.
Tõnd kota Wẽnde tɩ tõnd.
Muna addu'ar Allah ya ba yaranmu ikon tafiyar da rayuwa kamar yadda muka yi a da. Mu ne 'yan ƙasar Burkina Faso, za mu kare ƙasarmu da ranmu, za mu ci nasara.
Yaa tõnd yaa Burkinbi. La patrie ou la mort, nous vaincrons.